Ƙarfin Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine yake yin tasiri a siyasan. Mutane da yawa da yawa suna faɗin cewar ya goge a siyasa ta ɓangaren da ya san inda zai shiga.
Da kuma gogewa ta aikin.
Da gogewa ta aiki, ya san inda zai shiga ya nemo wa kanshi wani abu da ake ganin yau kamar Kamar ba zai yiwu ba, sai ga kuma abin ya zo ya yiwu.
kamar ba zai yiwu ba. To, masu bibiyar wannan shafi na Africa Hausa News, barkanmu da shigowa cikin shirin na sharhin labaran da muke kawo muku musamman a Najeriya. Wasu lokutan mukan tsallaka ƙasashen ƙetare, amma yau a Najeriya za mu ƙare batunmu, inda za mu je jihar Kano da ake ta dambarwar halascin zaman shugaban jam'iyyar APC na ƙasa tun bayan dakatar da shi da aka yi daga jam'iyyar a mazaɓar Ganduje da ke Dawakin Tofa a jihar Kano. Za mu je mu ji wannan dambarwa da yadda kotun da ta dakatar ko kuma ta amince da dakatarwar da aka mishi ta ma janye batun dakatarwar. Za kuma mu duba wani batu da ya shafi taron da aka yi a birnin tarayya Abuja a yau da ya shafi sha'anin tsaro a Afirka. A kuma taron aka jiyo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ko kuma na miƙa buƙatar da take da akwai na samar da wata rundunar tsaro ta bai ɗaya ko kuma wani aikin tsaro na haɗin gwiwa ta yadda za a samu tsari na yaƙar ta'addanci a nahiyar Afirka baki ɗaya. Kai tsaye muna tare da babban mai sharhin da za mu kasance da shi. Barka da shigowa cikin shirin.
To, barkanmu da wannan lokaci.
Ga wannan dambarwa ta gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ake ta, wasu na ganin kamar bita da kulla ake yi wa shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wasu kuma na ganin ai daman ya aikata wasu abubuwa da ake buƙatar ƙarin bayani. Kotu ta amince da dakatarwar da su Haladu Gwanja suka yi. A yau kuma labarin da ke fitowa shine kotun ta janye wannan dakatarwar. Kamar sai kwan gaba kwan baya ake ko kuma wani abu mai kama da wasan yara a siyasar jihar Kano. Kamar ya ga wannan dambarwa ne?
To, na farko dai za a kalli shi dakatarwar da aka yi ta farkon, wadda ita wannan kotu, abin mamakin wanda zai ɗauki hankali shine ita da kanta ta dakatar da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban APC na ƙasa, daga wato daga jam'iyya.
Ta amince da dakatarwar da aka yi.
Ta Amince, yauwa. Kuma sannan daga baya ta sake dawowa a yau ta fitar da sanarwar cewar ta janye wannan dakatarwar da amincewa da dakatarwar da aka yi masa, kowa ya tsaya inda yake.
Kowa ya tsaya a matsayin shi.
To, tun farko idan ka kalli abin za ka ga cewar shi ƙarfin Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai iya kaiwa a riƙa yi masa irin wannan abubuwa. Misali, idan an yanke hukunci a kan shi a farko, ƙarfin da ya yi a siyasanta, Ƙarfin ikon shi, kuma ana magana cewa shugaban jam'iyya guda na ƙasa baki ɗaya.
Kamar ƙarfin ikon shi a siyasa. Kuma jam'iyya mai mulki.
Yau kuma tsohon gwamna na jihar Kano.
na wannan jiha ta Kano.
To, abubuwan sai ka ga idan ka dube su sai ka ga akwai wata dama da shi yake da ita mai ƙarfi ta yadda zai iya yin abubuwa da yake so a jam'iyyance, wanda kuma hakan zai iya ba shi damar da ta sa ita kotun take kamar dawo da hukuncin da ta yi a farko, ko kuma za ta janye hukuncin da ta yi tun a farko.
Dama kuma kasa irin wannan kamar kotuna sukan dan ba da umarni ne na ɗan lokaci, kuma daga baya sai su bayar da wata matsaya ko kuma tartibin tsari a kan sha'anin shari'a.
Ya haka ne, tunda in ka kalli wannan ɗin ma hakan aka yi. Tunda ana ta magana cewa farko an dakatar, an amince da dakatarwar, daga baya aka zo ana maganar cewar kuma an janye wannan amincewa da aka yi.
Wata kotu ta daban kuma ta ma yi hukunci daban.
Yauwa, tunda in ka ɗauko abun tun farko dama kamar wasu suna ganin shi kamar siyasa ce da ta sa tun farko gwamnatin Kano da ta gurfanar da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da iyalan shi da wasu mutane da ake zargin su da yin badakala da kuɗaɗen gwamnati a lokacin da shi shugaban jam'iyyar APC ɗin yake gwamnan Kano. To, kusan ana ganin jam'iyyar da take babbar jam'iyyar hamayya ita ce ta shigar da shi ƙara. To, shi yasa ake ganin abin akwai siyasa a ciki.
Kamar akwai bita da kulli.
Yau eh, to har shi shugaban ko kuma har shi wanda suka dakatar da shi Ganduje daga mazaɓar shi, daga baya ita kuma jam'iyyar ta fito take magana cewa ta ma dakatar da su daga jam'iyyar. Sai abin yake neman irin a nuna cewa kamar abin da ake kira na sama ya danna na ƙasa a ɓangaren ɗaukar hukunci kenan a jam'iyyance. To, sai kuma yanzu ga hukuncin da kotu ta fito da shi wanda yake ƙara ƙarfafa shi ko kuma ƙarfin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jam'iyyance. Ni abin da na fahimta, ƙarfin shi aka ƙara ƙarfin Yau ƙarfin Dr.
Nunawa.
Abdullahi Umar Ganduje shine yake yin tasiri a siyasance.
Da kuma kamar gogewar shi a siyasa kenan.
Da kuma goge, saboda mutane da yawa da yawa suna faɗin cewar ya goge a siyasa Ta ɓangaren da ya san inda zai shiga.
Da kuma gogewa ta aikin.
Da gogewa ta aiki, ya san inda zai shiga ya nemo wa kanshi wani abu da ake ganin yau kamar kamar ba zai yiwu ba, sai ga kuma abin ya zo ya yiwu.
Mafita. Kamar ba zai yiwu ba. Amma kamar ana ganin gwamnatin Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf tana neman ta mai da hankali kan wannan al'amari, alhalin akwai manyan ƙalubale a gaban gwamnatin da al'umma suke da buƙatu da dama. Ba ganin kamar gwamnatin in ta biyo wannan batun bincike-bincike kamar ɓata kanta lokaci kawai za ta yi, ƙarshe ma ta gaza yin abin da a kakar zaɓe idan ta sake kewayowa ba za ma a zaɓe ta ba, saboda tun yanzu ana ganin kamar akwai ƙalubale da suka taso, wahalar ruwa da batutuwa da suka shafi tattalin arziki da ma kasa gane inda manufar gwamnatin takamaimai, ba za a ci ga wata manufa guda ɗaya da a iya cewa take tafiya tun daga farkon gwamnatin har yanzu ba a samu wani cikas a ciki ba.
To kai tsaye ba za a iya cewar gwamnati za ta kasa riƙe kambunta a lokacin zaɓe mai zuwa ba idan ta ci gaba da bibiyar bincike akan gwamnatocin da suka gabata. Sai dai idan kacokan ta mai da hankalinta ne akan bibiyar laifukan da wasu gwamnoni ko kuma gwamnati da ta gabata ta yi. Wanda kamar yadda ka faɗa, yadda mutane suke gani, idan har ta tsaida tunaninta iya wannan, to zai ɗauki hankalinta daga mai da hankali akan matsalolin da suke a Kano wanda ya kamata a ce ta kalla ta magance su. Amma idan za ta haɗa biyu, da ɓangaren abin da ita ta bijiro da su na ayyuka da take son na ci gaba, kuma ta haɗa da wannan bincike, wannan ba zai zama matsala ba.
Na ayyuka.
Saboda idan ka dubi irin abubuwan da ake zargin ita gwamnatin baya da yi, abubuwa ne wanda sun fito ƙarara an gani, duk da dai har yanzu kotu bata yawwa, amma abubuwa ne wanda masu bibiyar labarai, amma dai sai har kotu ta tabbatar da cewar an kama wani da laifi shine za a kalle shi a matsayin mai laifi.
Babu wata hujja takamaimai a kai.
To amma ita gwamnati dole ne ba za ta bar abin ya tafi haka nan ba, dole za ta bibiya. To amma dai idan har za ta bibiya ɗin, to kada kuma ta yi kada kuma ta ajiye yauwa, ta ɓata lokaci akan wannan, tunda wannan bai zama abin da ita za ta kalla a matsayin manufofin da ta sa a gaba ba don wannan mutane suka zaɓa ba dama.
Ta zura jiki ta yi ta ɓata lokaci. Kamar ba don wannan al'umma ma watakila suka zaɓe ta ba. To mu duba batun da ya shafi ƙasa. Tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wani umarni, ko kuma in ce ya ba da wata shawara na a samar da wata cibiya ko runduna ta bai ɗaya domin yaƙar ta'addanci da murƙushe shi a ƙasashen Afirka. Daidai lokacin da ake fuskantar manya-manyan ƙalubalen tsaro a Najeriya, musamman yankin Arewa. Ya kake ganin wannan al'amari zai yi tasiri a kawo ƙarshen matsalar tsaro?
To, idan har an yi amfani da wannan shawara da ya bayar ko kuma shiri da ake son a yi na kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya da ma wasu ƙasashen Afirka kamar yadda taron yake mai da hankali a kai. To abin za ka iya kallon shi ta hanyoyi guda biyu. Na farko, zai zama ci gaba, kuma abin da ake fata na kawo ƙarshen matsalar tsaro za ta iya tabbata. To amma kullum masana tsaro masu shirya kan al'amuran tsaro abin da suke kallo shine Najeriya ba ta da ƙarancin masu kula da harkar tsaro. Kullum abin da suke magana shine inganta harkar tsaron ta hanyar wadata jami'an tsaro da kayan aiki na irin makamai da kuma abin da ya shafi walwala ta jin daɗinsu.
Na zamani da ba da horo.
To in dai aka ce za a yi wannan, kuma shi ita wannan haɗaka da ake son a yi ta jami'an tsaro na ƙasa da ƙasa ko kuma wani shiri da za a fito da shi don a magance yawan matsalar tsaro a yankin Afirka, abu ne wanda zai taimaka sosai.
Na Afirka.
Dama kullum ana son gwamnati ta riƙa zuwa da abubuwa da take tunanin za ta faɗaɗa tunaninta, kada ta tsuke tunaninta a waje guda. Kuma kamar yadda wani rahoto ya bayyana cewar akwai jihohi kusan da suke fuskantar matsalar tsaro a Najeriya, kusan jihohin arewa ne a gaba. Ciki akwai Kaduna, su Katsina da su Benue da makamantansu. To irin wannan in aka ce za a yi shi, to dole sai an faɗaɗa tunanin gaskiya, kuma an tabbatar da cewa shiri ne wanda za a yi shi da gaske, ba wai kawai an faɗa ba ne.
Ba kawai hira ba.
Yauwa, tun da in ka kalli wasu ƙasashen da suke maƙwabtaka da Najeriya, su ma suna da irin wannan matsaloli na tsaro inda har Yauwa, to in ka kalli irin waɗannan za ka ga akwai su ɗin, amma kuma wani lokacin ba sa tasirin da ake buƙata.
Kamar ga ƙungiyar tsaro ta NATO.
To idan aka ce za a yi wasa da shi tsarin, ko da an tabbatar da shi, in dai ba za a jajirce a yi shi yadda ya kamata ba, to a iya cewa ma dama ba a bujiro da shi ba.
Na'am.
Amma in dai an jajirce an tsaya tsayin daka, duk abin da ake buƙata kamar na kayan aiki a samar da su, da abin da ake buƙata na walwalar su jami'an tsaron da za a ɗiba ko za a inganta musu Aikinsu, to su ma lallai sai an jajirce an ga cewar babu wata matsala da za ta iya faruwa daga baya.
To muna godiya sosai bisa samun zarafin shigowa a cikin shirin na sharhin manyan labarai da muke kawo muku, inda a yau muka mai da hankali kan manyan labarai a nan Najeriya da suka shafi batun dambarwar siyasa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya da ake yi, kuma kai tsaye ta shafi tsohon gwamnan jihar kuma shugaban jam'iyyar APC mai mulki a jihar, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mun kuma duba batun da ya shafi tsaro, inda muka duba batun da ya shafi shawarar shugaban ƙasa Bola Tinubu na a samar da rundunar tsaro ta bai ɗaya a sassan ko kuma a ƙasashe na nahiyar Afirka domin su yi yaƙi da ta'addanci. Sai mun gamu a wani shirin na gaba, da fatan za ku rattaba mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu.